Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya, kuma za mu fara daga Birtaniya, inda mijin sarauniya Elizabeth a Yarima Philip ya rasu yau Juma'a, yana da shekaru 99 da haihuwa. Sai kuma Myanmar, inda dakarun soja suka buɗe wuta a garin Baggo, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, a cewar kafafen yaɗa labarai a ƙasar. Wata ƙungiya mai taimaka ma 'yan siyasa da ke zaman kurkurta ce akalla mutane 598 ne aka kashe tun 1 ga watan Fabrairu. Bari mu leƙa China, inda aka samu mutuwar wasu ma'aikata tara yayin da suke aikin lalata wasu abubuwan fashewa na haƙar ma'adanai da suka gama aiki a lardin Hebei. Hukumin ƙaramar hukumar Xinjiang sun fara gudanar da bincike akan sanadin wannan lamari. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Kashmir, inda aka kashe wasu da ake zargi 'yan bindiga ne bakwai, kana wasu sojojin ƙasar India su huɗu kuma suka jikkata a wasu lamurra biyu. Dubban fararen hula da dakarun soja da kuma 'yan tawaye suka mutu sanadiyar tashe-tashen hankali.